بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, a yau wannan rana ta Juma'a mai tarin albarka, wacce ta yi daidai da 20 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 1 ga watan Mars shekara ta 2023 miladin Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama don ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin ta Al'imamun Nawawi. Alhamdulillahi, a wannan karatu a shine zama na 158 in ban manta ba, insha Allah. Za mu tashi a babi na 48, babu tahziri min iza'i salihina wa dha'fati wal masakin. A shi babin sai yi bayani akan a gargaɗi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kan cutar da mutanen kirki da kuma mutanen da ake ganin su a zahiri masu rauni da kuma mutanen da suka zama talakawa ne. Wannan ya zama kusan al'adar duniya ne. A idan har mutum ka zama mutumin kirki, to wa'yanda suka zama ba mutanen kirki ba sai dai kai haƙuri da su. Lalle za ka ga abu da yawa wanda ba ka so daga gurinsu, amma idan ka tsinci wannan yanayi sai dai ka yi haƙuri. Amma idan har musulmai ne kuma, shari'ar musulunci ta musu gargaɗi su kiyaye cutar da wanda ya zama mutumin kirki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Allah ta'ala: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. سورة الأحزاب. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana: والذين يؤذون المؤمنين, wa'inda suke ciyar da, suke cutar da muminai maza, wal mu'minati, da kuma muminai mata, bi gairi maktasabu, ba tare da sun aikata musu wani laifi ba. Allah ya ce faqad ihtamalu buhtanan, haƙiƙa sun ɗauko wani ƙirƙirarren abu, ma'ana sun zo da wani sabon abu wanda wannan abin da a shari'ance abu ne da babu shi, dan dama shari'a bata ba da dama ka cutar da wani ba ko kaɗan. So Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faqad ihtamalu buhtanan, hakika sun ɗauko wani ƙirƙirarren abu, wani abu wadda su suka fare shi, wa isma mubina, da kuma wani zunubi wanda yake bayyananne a idan duniya. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan aya a cikin Suratul Ahzab ba don komai ba. Allah subhanahu wa ta'ala dama iya magana akan wa'yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu a cikinsu ne, da kuma muminai mutanen kirki. Tunda kun ga a koyaushe a wancan lokacin ƙoƙari ake yi a ga waɗanda suka yi yadda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to kullum ƙoƙari ake yi sai an ga an musu mugunta, an musu izgili, an cutar da su.
To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya yi gargaɗi kan cewa baya buƙatar irin wannan ɗin. Duk lokacin da ya zama a mutum ya yi imani, to dan kai baka tare da shi a cikin wannan tafiya, to shari'a bata baka dama ka zo kai masa wani abu na keta haddi ko wuce iyaka ba. Yanzu kamar yadda ya faru a ƙasar nan ne a baya a lokacin a NCN da kuma NPN dai, wasu siyasosi da su Aminu Kano suka yi. A kun ga a wannan lokacin idan baka fatin siyasar da sarakuna suke so, to a wannan lokacin in kana fatin su Aminu Kano, to wallahi kamar saboda su Aminu Kano mutane ne masu ƙoƙarin ƙwato 'yancin talaka. To sarakuna kuma ba sa cikin jam'iyyar su, Turawan mulkin mallaka ma ba sa goyon bayan wannan jam'iyyar. Don haka sai ya zama da cewa da ka zama a cikin wa'incan, to sarakunan wancan lokacin sun waru wasu 'yan daba, 'yan iska da za su fada gidanka su ci maka mutunci, su kashe ka, wani har su kashe da iyalansa, saboda kawai ka ce kana wannan fatin su Aminu Kano. Aminu Kano da abin ya yi rintsi ya yi rintsi, ya ga in sun kai kotu ma ana cutar da mutanensu, kotu ba ta ɗauka musu wani mataki. Dole wasu wallahi haka suka dinga yin hijira daga garin Kano suna komawa Jos. Kaga dai Jos a yanki ne da zaka ce ba na musulmai ba su da yawa a wurin sosai, ko guri ne wadda ba musulmai ba suke da ta cewa a kai. Amma sai da musulmai suka kwammaci cewa su koma eriyar waɗanda ba musulmai ba, saboda a can za su fi samun zaman lafiya, saboda kawai fatin siyasa. In dai kana wannan jam'iyyar tasu, to kawai ka sani za ka fuskanci ƙalubale. To kuma karka ce wai a yankin Kano, har a nan yankunanmu idan da ba Kanan ba, wadda dai ya zama yana wannan fatin sa Aminu Kano, to sarakunan yankin ba sa goyon baya, zaluntar ku ake, a ci muku mutunci, a yi muku abin da ba ku tsammani. Kuma wallahi in sun kashe ka, sun kashe banza akan fatin siyasa. To kun ga idan mun lura, wato duk lokacin da aka ce baka tare da fatin wasu mutane, to su waɗannan mutanen yanda suka ɗauka shine yaya za a yi su musguna maka. Kuma ko yanzu a an musulunta duka, ai wa'incan da muka faɗa fatin su Aminu Kano a da fatin da ba da ba na su Aminu Kano ba, a dukansu musulmai ne. Amma abin mamaki, a yadda ake tafiya da ƙabilancin siyasar da abin, akwai alamar musulunci a ciki? Babu. Kawai idan mutum ya ce baya fatin jam'iyyar ku, to menene zai sa sai an cutar da shi? Menene zai sa sai an zalunce shi? Menene zai sa a dira gidansa a kashe shi? Wallahi abin da zai baku mamaki, akwai wani da aka yi a wancan lokacin, ba a wani gari ba fa, a wannan garin namu, a wannan garin namu na Fortisco, yana zanni sai ya fito kai, sai ya ɗauko postar Aminu Kano ɗin, sai ya zo ya manna a ƙofar gidansa, ya bayyana cewa yana kan wannan tafiyar Aminu Kano ɗin. Abinda zai ba mu mamaki, kawai idan ka manna posta kana goyon bayan Aminu Kano, to sai ni yanzu ba da kuke gani, wallahi siyasar yanzu akwai sauƙi a cikinta. Da ya zo ya manna hoton Aminu Kano, wasu suka zo da daddare suka ce ma, suka zo da yamma suka ce masa sun ji labarin ana shirya za a zo a fada mar gidansa a kashe shi, ya yi haƙuri ya ƙaura, kar ya kwana a gidan, saboda su wa'incan 'yan fatin sun ji shi malami ne, kaka ce ma wai jahili, malami ne. An ji ya kana fatin su Aminu Kano, to an shirya za a ci ma mutunci, ka yi haƙuri ka bar gurin nan, kar ka kwana. Ya ce Allah shi ba zai ba, ya ce a gidansa zai kwana. Bala'i da dare aka samu samari irin wa'innan mahaukatan nasu, aka samu samari majiya ƙarfi, an samu wajen mutum 10 suka zo Suka ƙwanƙwasa gidansa wajen 12 dare zuwa ƙarfe 1. Suka ƙwanƙwasa gidansa. Da suka ƙwanƙwasa gidansa a wannan lokacin, to dama shi ma tun da an gaya mar wannan ya ƙiya saki, ya ɗau sabuwar addarsa da ya gyara ya wasa ta, ya zo ya laɓe a bayan ƙyaure. Daren kwa yana yi daidai lokacin da yake tsammanin za su zo, yana tsayin sai ya ji an kwankwasa, ko sai ji ma ba kwankwasa suka yi ba, afuwan, sai ji ana ƙoƙarin turo ƙofa da ƙarfi, sai ya sa hannu sai ya janye musu sakata. Wanda ya fara sako hannunsa zai shigo gidan, da ya kai adda sai da ya cire mar yatsa. Da ya cire mar yatsa, wancan ɗin ya fara ƙarajin an siyo ya sare ni. Abinda zai ba mu mamaki, suka yadda suka yi wancan ɗin ya kauce, sauran mutanen suka shiga suka haushi da sara da duka da waye, wallahi sai da suka kashe shi kawai akan siyasa, akan siyasa sai da suka kashe shi kuma babu da. To wannan kan ce wannan a yankin su Kano, Katsina, Zaria, Sokoto, duk irin wannan ta faru. Su ne 'yan iskan nasu masu zuwa su kashe mutane, su ake cewa 'yan akusa. 'Yan akusa suna tafiya suna ɗaukan akwashi suna ɗorawa a kansu, su 'yan dabar tasu da suke wannan abu. To abin da zai baka mamaki, yadda abin nan ya faru haka zamanin Annabi Muhammadu abin ya faru. In dai ka ce ka yi imani da manzon Allah, to ka shirya wa wulaƙanci. Za a ma wulaƙanci, za a ci mutuncinka, za a ma mummunan abu marar na mamaki. Kawai ƙoƙari ake yi a san yadda za a yi kawai in ka ce ka yi imani a ci mutuncinka. Haka lamarin mutane yake. In baka ɓangaren su, to dai yadda za a yi su shiga mutuncinka za su iya. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda yake yin haka ya sani ya zo da wani abu mummuna a cikin rayuwarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana a fa'ammal yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana fa'ammal yatima, maraya wanda ya zama yana ƙarƙashinka ko yana unguwar da kake ko wurin da kake kuka haɗu da shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fala taqhar, kada ka rinjaye shi. Ma'ana menene rinjayarsa? Kada ka zalunce shi, kar kamar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Wa amma sa'ila, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mai bara fa fala tanhar, shi kuma kakka masa tsawa. Musa yadda muke yi shine idan har mutum ya zo ya yi bara, idan ba ku da abun bashi, in aka yi shiru aka yi shiru, can anjima sai ka ji an daka masa tsawa: to ka fita ka ba mu guri, tunda ka ci ba mu kira ka ba, kaza kaza. To kun ga rashin bashi kuma ga yi masa abin da zai zama ya taɓa ransa. To wannan addini ya hana. A koda irin yara almajiran nan da ke shiga gidajen mutane, ba shari'a tana goyon baya ka musu wulaƙanci ba ne don sun zo bara gidanka. A'a, kai musu abin da ka san kai ma ka girmama su kuma baka ci mutuncinsu ba. In kai haka babu nau'in zalunci a ciki. Wannan shine abin da shari'a take so mutum ya koya. Suratul Duha. Malam ya ce mana ba amal ahadis, hadisai kuma fa kasiratun, suna da yawa. Min ha, daga ciki, hadisu Abi Hurairata radiyallahu an fil babi qabla haza. Akwai hadisin Aba Huraira da ya zo a babin da yake kafin wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: man ada li waliyan faqad azantuhu bil harbi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a duk wanda ya yi gaba da masoyina, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a faɗa masa na shirya ya fito mai yaƙi. To a nan gurin kun ga kai tsaye a hadisin na dama mun karanta shi a babin nan da ya gabata, wanda daga shi sai wannan babu.
A cewa kai tsaye a duk wanda ya zama masoyin Allah subhanahu wa ta'ala ne, yin abin da aka san zai taɓa mutuncinsa ko ƙimarsa addini baya so. Wa minha hadisi Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu an السابق في باب ملاطفة اليتيم، وقوله صلى الله عليه وسلم: يا أبا بكر، لئن كنت أغضبتهم لقد أغضبت ربك. Cewa akwai hadisin da ya zo na Sa'adu ɗan Abi Waqqasin, Allah ya ƙara masa yarda, a babun tausayawa maraya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da Sayyidina Abubakar ya yi magana ga wasu daga cikin sahabbai, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa: ya Aba Bakrin, ya kai Sayyidina Abubakar, la in kunta aghdabtahum, idan ka kasance ka fusatar da su, ya ce laqad aghdabta rabbaka, haƙiƙa ka fusatar da Ubangijinka. Wato shi wannan malam abin da yake nuna mana, akwai wasu mutane wanda idan har aka yi musu abin da ya zama kusan ya taɓa ransu, to lokacin da suka ji ɓacin rai, to Allah subhanahu wa ta'ala shi ne yake ɗaukan mataki akan wannan fusatar tasu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Sayyidina Abubakar magana cewa akwai mutanen da ba a buƙata ka zama kaya abin da zai fusatar da su, saboda gujewa fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Jundubin bin Abdullah radiyallahu anhu qala: qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama: man salla salata as-subhi fa huwa fi zimmati Allah, fala yatlubannakum Allah fi zimmatihi bi shay'in, fa innahu man yatlubuhu min zimmatihi bi shay'in yudrikuhu thumma yakubbuhu ala wajhihi fi nari jahannam. Rawahu Muslim. Ya ce mana wannan hadisi an karɓe shi daga Jundub ɗan Abdullah radiyallahu anhu qal: qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce: man salla salata subhi, wanda duk yayi sallaci sallar asuba, fa huwa fi zimmatillahi, manzon Allah ya ce yana cikin alƙawarin Allah subhanahu wa ta'ala da kiyayewarsa da kulawarsa. Wato nan kenan ana nuna mana falalar mutum ya samu ya tsaya ya yi sallar asuba a cikin jam'i. Idan mutum ya samu ya yi sallar asuba a cikin jam'i, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Musa. Ina ga zai fi ba. Yawwa. Ya ce mana wanda duk ya samu ya yi sallar asuba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa to shi wannan mutumi yana cikin kulawar Allah. Wato kenan yanzu a nan idan mun lura, idan mutum ya samu ya yi sallar asuba a cikin jami'i, akwai wata nasara da ci gaba da ya samu a wannan ranar, cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarin bashi kariya. Duk wadda a wannan yinin ya yi ƙoƙarin shiga mutuncinsa ko taɓa shi ko yi masa wani abin da addini bai yarda ba, to fa kai tsaye duk abin da ya samu wannan mai shiga hurumin nasa shi ya ci. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarin ba ma wannan mutumi kariya. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarin ba wa wannan mutumi kariya da lokacin da ya zama a ka samu kanka cikin wannan wanda suka samu suka yi sallar asuba a cikin jam'i, to ka sani kana da wannan alkawari. Manzon Allah ya ce to ku kiyayi kada Allah subhanahu wa ta'ala ya neme ku cikin alkawarinsa da wani abu. Ma'ana da Allah subhanahu wa ta'ala ya alkawarin kiyaye shi nan, to ku kiyaye ku taɓa shi, kuma Allah ya tashi ɗaukan mataki gare shi a ta wannan cutar da shi da kuka yi a cikin amanar Allah ɗin.
Da yana cikin amanar Allah, lokacin da ka taba shi kenan me ka shiga cikin amanar Allah. To lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi taba wanda ya ci bar amana, Allah zai ƙyale shi ne? Ba zai ƙyale shi ba. Sai ya ce mana fa innahu man yatlubuhu min zimmatihi bi shay, domin duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya neme shi cikin alkawarinsa da wani abu, yudrikuhu, Allah subhanahu wa ta'ala zai riske shi, suma ya kubbuhu ala wajhihi, sannan Allah subhanahu wa ta'ala zai kifa shi akan fuskarsa, fi nari jahannama, a cikin wutar jahannama. Kenan wato duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kar a taba shi, sai kuma mutane suka taba shi, to fa mutanen duk wanda ya taba shi ya sani Allah subhanahu wa ta'ala ba zai bar shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗau mataki ga wannan mutumi da aka taba. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Babun ijra'i ahkamin nasi ala zahir wa sara'iruhum ila Allah ta'ala. Wannan shi kuma babin ya zo zai mana bayani kan gabatar da gudanar da hukuncin mutane bisa abin da ya bayyana. Abin da ya ɓuya fa sai a bar shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana, idan za ka yi hukunci a mutane, ka yi hukunci gare su da abin da ya fito fili gare ka ka gani. Kar ku ce ai abin in an yi bincike ko an yi tunani ko an duba abin ta fuska kaza za a iya masa kaza, ai za a iya gano kaza. A'a, abin da ya bayyana shi za a yi hukunci da shi, banda abin da ya ɓuya. Kun ga yanzu kuma mu abin da muke yi kenan. Mu ai galiban duk abin da kai ƙoƙari ake a shiga a kalmarsa maganar, a ce in an kalla abin ai ko bai yi magana ba to kaza yake nufi. A musamman kuma wannan abu ne da ya fi alaƙantuwa da kotu. Kai kan dan kayi wa mutum fassara da wani abu ai ruwanka, amma wannan din ma ba a so. To amma dai musamman kotu an fi buƙata idan an je abin da ya bayyana. Misali yanzu ɓarawo ne aka kamo shi ya yi sata, iya abin da ya faɗa ko aka gani, to su ya kamata a yi hukunci da su. Kada a ce to ai akwai sata kaza da kaza da kaza da aka yi a area kaza, ai tun da shi yake shiga ariyar ya yi sata, to wannan satar ma ta wannan yankin shi yayi. A'a, ai ba a kama shi a wancan gurin ba. Ko ba mamaki kun san mutum ɗaya yana iya zuwa ya yi sata yau shi ya tsira, kai kuma ka zo kai yau, kai kuma a kama ka. Wannan duk a layin rayuwa wannan normal. Yanzu me yasa za ku ga mafi yawa idan mace budurwa ta yi zina, ba a cika allaka abin a mutum ɗaya da ta ambata ba? Saboda tana wannan harkar fasikancin, Allah ne ya san adadin mutanen da kawai za ta yi alaka da su. Wanda dai lokacin da ta fallasu ko ta yi ciki aka same ta ta ambata shi, to shi abin duk ya zama masa kaikari ko kan mashekiya, daga shi abin zai tarewa. Amma idan aka ce za a matsa da yawa, sai kaga ta ambaci mutanen da za ku yi mamaki. Na taɓa ba mu labarin budurwar da a gabar ɗin nan aka same ta, sai da aka zo aurenta, sai da aka zo aurenta, da aka zo aurenta sai aka samu an je bincike. Kusan idan kana kan samarta ko budurwa tana kan 'yan matancinta, ƙaramar cuta ba ta bayyana a jikin mutum. Ina gajiya ma abu da muka yi magana a masajin umma kenan. Ƙaramar cuta ba ta bayyana a jikin yaro saboda gudun jininsa da ƙarfin ƙwayoyin halittarsa, abu da yawa ba zai sa a gane kana ɗauke da shi ba. To yaro saurayi yana iya ɗauko cuta. Idan ya ɗauko cuta, ba za a gane yana ɗauke da cutar ba har sai idan dalili ya faru. Budurwa tana iya ɗauko cuta, ba za a iya gane ta ɗauko cutar ba har sai dalili ya faru. Mun gane? To na taɓa baku labarin budurwar da sai da aka zo aurenta aka gane ta kamu da cutar HIV. Kuma cutar HIV Likitan da ya gwada ta an je auren ya ce tana da HIV, ya ce tun da yake bai taba ga cutar HIV irin wannan ba. Ya ce HIV ne wanda ita tsarin ta ɓargon cikin ƙashi take cinyewa. Ya ce idan aka ɗauki jinin mai HIV irin wannan, idan aka ɗora a kan takarda, saboda zafin cutar yana ƙona takardar ne. Saboda kaifin cutar ƙona takardar yake. In ka ɗaga jininta a kan takarda, ƙona takardar yake. To amma ne ran da aka zo za a yi aurenta, aka gano ta da wannan cutar, sai aka matsa mata cewa sai ta faɗi waɗanda suke zina take zina da su. Sai da ta fitar da mutum 17. Mutum 17. Mutum 17 ɗin nan, a cikinsu wasu ta sa musu cutar su ma ba su sani ba. Wanda kuma ya sa mata cutar a kasuwa suka haɗu da shi. Ran da aka je ake ƙoƙarin ka polisawa suke bin kan masu zina da itan ake kakkawo su, shi wanda ya sa mata cutar kwanansa 3 da mutuwa. To ka ce me? Kuma an tabbatar dama yana da muguwar cutar HIV da ita ta kashe shi. To kaga wato iya abin da ya zo fili ya bayyana shine wadda kawai za ka sani kai hukunci da shi. Abin da bai zo ba fa shi kenan. Wani shi abin da addinin musulunci yake so. Sauran abin da ya ɓuya a bashi, Allah ya yi hukunci a kai. قال الله تعالى, Allah maɗaukakin sarki ya ce, فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم. Allah ya ce فإن تابوا, waɗanda suka aikata laifi, ya Rasulallah, idan suka zo suka ce sun tuba, wa aqamu salata, suka zo suka tsaya suke tsaye da sallah, suka zama musulman kirki, wa atu zakata, kuma suke ba da zakkar dukiyoyinsu idan suna da dukiya, Allah ya ce to fakallu sabilahum, a rabu da hanyar su, a basu su tafi. Ma'ana a ƙyale su. Misalin abun shine kamar ka ce ɓarawo ya zo, ɗan fashi ne, kowa ya sani, bai taɓa kashe kowa ba, amma ya sassaci kuɗin mutane. An yi ta ƙoƙarin a kama shi, ba a kama shi ba. Kawai rannan sai ya kawo kansa ya ce ya zo ya tuba ne. Aka ce to ya batun haƙoƙin mutane da kasata? Ya ce e, ya zo da shirin zai biya su. Na shiga gidan wane, na saci kaza su wane, na tare suna musu fashe dukka. Ya yadda a matsayin zai biya mutane haƙƙinsu tunda bai taɓa kashe kowa ba. Shikenan, an yi sa'a ya yi ra'ayi ya ce ya tuba. To a wannan lokacin kuwa babu, tunda ba kamo shi aka yi ba, babu zancen a kai shi fursuna, babu zancen ya an yanke masa hannu ko yanke kafa, ba inda za a yanke masa. Shi ya kawo kansa, haƙoƙin mutane ya biya, abinda kuma ya zama ya ɓuya, tunda ai mutum shi kansa idan yana fashi, akwai mutanen da zai musu fashi ma ya manta da ya taɓa musu, saboda ai ba zai riƙa kiyaye ba. Yanzu kamar yankin kidnapping ɗin ne da ake kama su, sau nawa za ka ji mutum ana tambayarsa ya ce shi ma idan ya ce ga adadin mutanen da ya kashe ya yi ƙarya, saboda kawai sun ɗauki ɗaukar ran al'umma kamar yanka kaji kawai. Ko kuma wannan yana cikin jarrabawa da Allah ya yi wa Najeriya. Irin ƙasashe na su China suna da yawa, yawansu ya zama mai amfani, amma mu kuma ƙasar Najeriya muna da yawa, amma yawanmu ya zama marar amfani, saboda Allah ya mana yawan kuma jagororin ba su san yadda za su yi da yawan jama'ar ba. Shi yasa kake ga kullum ƙoƙari ake yi a fito da hanyoyin da za a bi jama'a su ragu ko a daina kallon su ko wani abu. Tunda yanzu ai Aikin gwamnati da ake kin ba wa mutane a ƙasar nan, kar ka tsammaci wai babu aikin ne ko kuma a babu gurin da za a sa mutanen, wallahi da gangan ne. Yanzu tun daga mulkin Obasanjo, su flour mill ɗin nan sun ci gaba da aiki ne?
Har yanzu ba su ci.
Tun irin su flour mill ɗin nan, kamfanoni daga Borno zuwa Kano zuwa Potiskum, Borno, Yobe, Kano, Gombe, Katsina, Sokoto, kawai kamfanoni a arewa irin wadda Obasanjo kashe, Allah ne san adadinsu. Da a ƙasar nan muna da refinery a Kaduna, ana da depot, ma'ajiya ta man fetur a Kano, kuma akwai a yankin a Maiduguri. Ta inda za ka san jagororin farko na ƙasar sun shirya wa gyara ƙasar. Refinery nan idan ta tace mai, idan refinery aka kawo, kusan refinery ma ba ita ce take haƙo man ba, refinery ma ba a gurin ake haƙar man ba, a Yawwa, idan an haƙo man ana turo shi refinery ne, so kuma su tace.
Wurin tace.
Za a cire kalanzir, za a cire gas, za a cire fetur, za a cire man jirgi, za a cire ai har wannan abu, har abin da ake yin ashana, su man shafawa, dukka su kwalta, duk a jikin man fetur ake cirewa, duk a jikin wannan crude oil din ake cirewa. To wasu abubuwan fa da ake cirewa a jikin man fetur, saboda an rena wa ƙasar nan wayo, wallahi ƙasar, mutanen ƙasar ba su san ma me za a yi da shi ba, sai dai a kai ƙasar China, Brazil, ina ina su suke amfani da shi. Mun kawai aikin mu dai Allah ya ba mu man fetur din. To idan aka yi wannan tacewar a refinery, suna da bututu, katon pipe da direct zai turo mai Maiduguri ta ƙarƙashin ƙasa, direct zai turo mai Kano. Ba wani tanka da za ta dinga zuwa daga can Fatakwal tana ɗaukowa tana kawowa nan. A'a, kawai tankokin za su dinga iba daga Kano su rarraba wa eriyoyin da ake so. Ka tankokin za su iba daga Maiduguri su rarraba wa eriyoyin da ake so. Wannan fada haka ake. Amma wai yanzu ƙasar ta lalacen da duk an kashe refinery, an kashe refinery, akwai ɗaya a Port ma, an kakkashe su, mun gane, an kakkashe su, an ɗebe su. Yanzu man hidimo a ɗebi ɗanyen man a kai shi wata ƙasa a tace, wai a dawo mana da abin da aka ga dama. So da kawai buƙatar shine wai al'ummar ƙasar ana ga idan an buɗe musu hanyoyin cin abinci kala-kala za su yi ta aure, su yi ta aihuwa, a rasa inda za a yi da jama'a. To bari a ɗau matakin musguna wa al'umma, bari a ɗau matakin musguna wa al'umma. An tare ta can, an tare ta can, an tare ta can, haka duk rayuwar take. To wannan fa shine halin da aka jefa al'umma a ciki. Wallahi idan ka gani za ka yi mamaki. Kar ka ce wai an rasa yadda za a yi ne a ba wa matasa aikin yi da gangan ne. Ƙarya ce, renin wayo ne kawai. Yanzu iya kamfanonin da suke Maiduguri, aƙalla za ka samu kamfani ɗaya yana iya ɗaukan mutum 5,000 aiki. Kamfani ɗaya na ɗaukan mutum 3,000, kamfani ɗaya na ɗaukan mutum 2,000.
Tabbas.
To kai, a ce an buɗe kamfani, iya mai fiya wata a ƙofar kamfani kawai da mai siye da Coca-Cola, kayan drinks ɗin nan, bai samu abin yi ba? Wani kawai iya sharar cikin kamfanin. Ranar na wuce da wasu dattijai, na gansu dukka dattijai ne, kusan mutum 10. Ba dattijai ne wadda jikinsu ya yi laushi ba za su iya ƙoƙarin wani abu ba. Dattijai ne jikinsu da ƙarfi, amma haka suke wuni a gindin bishiya, haka dare yake musu. Ba don komai ba. To matashi ma ya rasa aikin yi, ina ga wadda shekarunsa suka kai 50 ko suka wuce? Har shi ne halin da al'umma take ciki. Kuma abin namu na lura dole sai an yi bore a ƙasar nan wallahi.
Zancen kullum kowa ya ɗebo bakin sa ya ce wai ai ta addu'a, ai ta addu'a, wallahi abu ba iya addu'a yake buƙata ba. Dole ne sai an yi bore wallahi wata rana. Sai an nuna ba za a yi ba. Kusan aina daga cikin abin da ɗazu nake faɗa mana, jam'iyyar Aminu Kano na daga cikin abin da ya sa sarakunan lokacin da Turawan mulkin mallaka suke jin haushinsu, shi Aminu Kano shine mutum na farko da ya koya wa talaka naki. Gwamnati ta ce kaza, in ya ga abin da ya ce ba zan yi ba. Haka shi ne ya ce dole talaka ya san 'yancinsa. Aminu Kano shine wanda akwai hanya a yankin Katsina, hanya ce ba ta biyuwa, ba ta da daɗi, an ƙi a gyara hanya, kullum ana tafiya ana shan wahala. Rannan sai wani bature daga Turawan mulkin mallaka ya hau hanyar zai yi bulaguro, sai ya accident, sauran kaɗan ya mutu. Da yayi wannan accident ɗin aka zo aka faɗa, a ranar aka miƙe da ƙirƙirar yin kwalta a hanya saboda ran bature. Sai ga Aminu Kano ya yi leta, ya ce wai dan me yasa aka ɗauki ran bature daban da ran baƙar fata? Ya ce duka fa Allah ya yi mu ɗaya ne, ƙasar nan kuma mu baƙar fata ta mu ci. Bature shigo waye. To dole ne wallahi nan gaba sai an kai ga koyan naki, gwamnati ta ce a ce ba za a yi ba. Amma kullum sai dai a ce a yi addu'a, a yi addu'a, kuma kullum addu'ar ake, addu'ar ba ta canza abu. Karka ci wai dama addu'ar wai ita ce ake buƙata. Dama asali Allah ba manufarsa da irin wannan tsarin Najeriya ba mu zanna mai ta addu'a ba ne. In ka karanta Allah da bayi suke roƙonsa, rabbana, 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 rabbana kaza a Qur'ani, da suka gama rabbanonin nasu ne Allah ya ce inni la udi'a amala am a a inni la udi'a ajra amala amilin minku. Allah ya ce ku tashi ku yi aiki bayan kun ta rabbana rabbana, ni so in ke ga kun tashi kuna yi da jikinku. Shi ne. Haka wai mu zo mu shiga masallaci, to dan Allah yanzu kana ga Mala Abubakar, duk yawan salatan ka Tinubu ya gyara halinsa? Duk yawan salatan ka zai gyara halin Tinubu ne? Dama kai ka san me ka ɗauka ka ɗora. Bahaushe ya ce hali zanen dutse. Halin mutum bai canja. To tun a wajen tsarin ne mutum an ɗora shi kawai an zuba mai ido, ya ce a yi an yi, ya ce a yi an yi, dole ya ci gaba da jin laushi. Namu dole sai an koyi bore wallahi. Yanzu ko kun san cewa a tsarin constitution ashe idan an zaɓi ciyaman ko sanata ko reps, akwai tsarin a wannan akwatin anguwar da kuka yi kuka zaɓe shi, kuna da damar ku yi rubutu ku ce za ku masa kiranye saboda baya muku wakilcin da kuke so, a dawo da shi. A constitution akwai wannan tsarin. Waɗanda mutanen da kuka zaɓe shi, dama kun zaɓe shi wakili ne, in ya tafi ya manta da ku, akwai damar ku zo ku haɗu 'yan wannan yankin ku ce kun fasa zaɓarsa, a yi rubutu a tura wa ƙungiyar zaɓe a ce za ku ya dawo gida, za ku canja wani. Akwai damar nan. Ba za a iya ba ne, Malam Nasir, ba za a iya ba ne wallahi. Kullum yadda malamanmu suke nuna mana, kullum addu'a, addu'a, addu'a. Mutum an zaɓe shi da bai riƙe miliyan 2 tasa ko 3, yanzu duk wata sai an ba shi miliyan 30 da wani abu saboda ku. Wannan miliyan 30 da wani abu kawai abin da zai kula da 'ya'yansa da matansa ne da motar da zai hau, banda kuɗin aiki da za a ba shi bayan miliyan 30 ɗin ya sa aljihunsa, kuɗin aikin kuma ya cinye. Kuma malaman an zo, saboda dama mu malaman mu ba sa shiga siyasa, ba su san kan lamarin da kyau ba. Kullum sai a zo a ce ku yi addu'a, ku yi addu'a, ku yi addu'a. Mutum ya je yana ta naɗe manyan kuɗi yana sa a akawun ɗinsa, ko kuma aikin ku addu'a. To ba dole a samu matsala ba. Amma da zai ga kun wancan ya ga kun dawo da wannan, wancan ya ga an dawo da wannan, an canja, wallahi mutum zai gyara. Ne shi ne tura ta kai bango. In tsari ɗin ana faɗa, dole wata rana za a yi practical. La kiyaye.
عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. متفق عليه. Ya ce mana wani hadisi an karɓe shi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce: umirtu an uqatila nasa, an umarce ni da na yaƙi mutane, hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai sun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, su shaida Annabi Muhammadu dan saƙon Allah ne, kuma su tsai da sallah, su ba da zakka. Idan suka aikata haka, jininsu ya kukuta daga gare ni da dukiyoyinsu, sai dai da haƙƙin musulunci. Bincikensu kuma fa yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Shi wannan hadisin ba yana nufin duk wanda bai ce la ilaha illallah ba annabi ya far masa. A hadisin abin da yake nunawa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zauna a matsayin yana kare ƙasarsa, kuma ana isar da saƙon musulunci gurare mabambanta. Lokacin da ake isar da saƙon musulunci, akwai inda za a shiga ga masu ra'ayin cewa la ilaha illallah za su musulunta, amma sai wani a gare saboda ya isa ya ce shi kuma bai yarda su musulunta ba. Shi ba zai musulunta ba, amma kuma ba zai bar wannan ya musulunta ba. To sai shari'a ta ce idan haka ta faru, to duk lokacin da haka ta faru, wa'annan mutanen da za su haɗa wasu musulunta a yaƙe su dan dole, dan dole sai sun haƙura sun bari. Baka da ra'ayin musulunta, wannan ya ce yana da ra'ayin musulunta, ka bashi ya musulunta abinsa. Wannan shine abin da addinin musulunci yake so. Wanda ya ce ba zai musulunta ba kuma, shikenan, idan ƙasa ta musulunci ne sai a ɗora masa haraji ya dinga bayarwa. Amma kuma yanzu a tsarin gwamnatin namu harajin ai ko kan kowa ma, da musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa ma biyan harajin yake. Kuma abin tausayi, akan magi akwai haraji, akan ajini akwai haraji, akwai shinkafa akwai haraji, akan taliya akwai haraji, akan fulawa akwai haraji. Bayan an gama saye-saye akan abubuwan rayuwar mu, hatta rigar ka ta sawa akwai haraji, kuma an biyo ka gida ma ana ƙoƙarin san a ce shagonka wane ne wane ne ka ba da haraji. Wannan tsarin da ake da shi, rashin mulki mai daɗi ne yake haifar da wannan. Yanzu wayannan refinery da na gaya mana ana turo mai, lokacin da 'Yar'Adua ya hau mulki, kun gani 'Yar'Adua ba ɗan yankin Neja Delta ba ne, 'Yar'Adua ba ɗan yankin Neja Delta ba ne. Amma abin mamaki, 'Yar'Adua da ya hau, akwai matasan da 'yan yankin Niger Delta su suna ga man fetur ɗin nan a yankin su ake tonarsa, kuma ya za a yi a ce ba za a dinga ba su wani kaso ba na nuna cewa wannan abin alherin daga yankin su yake samuwa? Sai suke biyo pipe ɗin turo man, suke fasawa ake yin wannan harkar bankin. Lokacin da 'Yar'Adua ya hau, don ka gane mai mulki ne mai adalcin da ya san me yake, da ya hau sai sa aka tara masa sunayen duk mutanen yankin da suke wannan aikin da wanda ma ba sa fasawa. Ya ce to abin da za a yi shine zai dinga ba su albashi duk ƙarshen wata, ba he ka tashi ka je ko ina ba, ba ka yi aikin komai ba, kawai saboda ana tonon mai a yankinku, to za a dinga biyan ku. Can he ka je kuna karasiya da sojoji, wata ransu harbi kafarka, wata ransu dake ka, wata ransu kashe. Nan kuma fa ba ka je ƙofar gidan kowa ba, ba ka fita ba, kana gindin bishiya a wannan gurin kake samun kuɗi, kana zanne albashi ƙirin a wayarka. Da 'Yar'Adua ya yi wannan, sai suka daina wannan harkar bunkering ɗin, aka daina fasa bututun a pipe ɗin, aka daina satar man, saboda dama don kuɗi suke, to ga kuɗin ana ba su.
Kusa abin da zai ba mu mamaki, lokacin da 'Yar'Adua ya rasu, Jonathan faɗan yankin su ne. Da Jonathan ya hau sai ya ce to shi kuma Allah ba zai ci gaba da biyan sa albashin ba. Ka ji dan girman Allah wannan. Ɗan yankin ku wanda ba ɗan yankin ku ba ya san mutuncin ku, wanda ɗan yankin ku ne kuma ya ce ba zai bayar ba. To ka ce kawai in ka ga abin kai ka san ƙasar ba ta tafiya akan tsari. Tunda idan ya hana su, me za su dawo yi? Ɓarnar za su dawo ci gaba da yi. To kenan me abin tambaya, shi buƙata yake su ci gaba da wannan barnar? In buƙata yake to sai ya hana su, in ko baya buƙata ba sai a ci gaba da ba su kuɗin su. Kuɗin nan da ake ba su zai taɓa ƙasar ne? To sha'anin kawai wani lokaci ƙasar da a ce yadda wannan ƙasar a Malaysia take, da haka ake a ƙasar nan da an huta. Idan suka yanke hukunci, dama ba za a yanke hukuncin ba sai an zanna da dattijan ƙasa, masoyan ƙasar ta ci gaba, an zanna da su an yanke hukuncin. Fa idan suka yanke wannan hukuncin aka zanna, shugaban ƙasar nan ya ga dacewar abin, ya kira su ya shawarce su, suka ce abin yayi, to wallahi kowaye kai dan an canjin mulki, baka isa kuma ka zo daga baya, baka isa ka zo daga baya ka ce kai abin bai ma ba, za ka tumbuki ka wargaje kai naka. A'a, suna da tunanin cewa hankalin jama'ar can da ya taru guri guda suka yi hukunci, kai naka bai isa kai nasu ba, don haka ka haƙura kawai ka ga tsari. To wannan shine abin da ake yi, ya sa sau da yawa za ku ga rayuwar ƙasashen tana ci gaba. Sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Don haka wannan shine abin da shari'ar musulunci take so a tsayo a kai. Wallahu a'lam. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya fi mana. Za mu tashi kan hadisi na 392 insha Allah rabbi, in Allah ya kai mu sati mai zuwa. Na ga sati mai zuwa ai ba zai zama Ramadan ya kama ba ko? Sai na'am, za mu karatu Alhamis, za mu Juma'a ba, sannan ina ga wajejen tsakanin Lahadi ne da Litinin ake ga azumin zai fara ba. To Allah ya taimake mu. Wannan shine, wallahu a'lam.